Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen ganin ta kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a ƙasar. Jam'iyyar PDP ta sanar da ɗage taron shugabanninta na ƙasa da ta shirya gudanarwa a makon gobe. Majalisar Tattalin Arziki ta kafa kwamitin da zai yi aikin gano hanyoyin kawo ƙarshen katsewar wutar lantarki a ƙasar. Yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan layin wutar lantarki na jihar Bayelsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da daren Juma'a, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 20 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen kawo ƙarshen rikice-rikicen manoma da makiyaya a ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a birnin Rio na ƙasar Brazil a lokacin da yake sanya hannu akan wata takardar yarjejeniya da gwamnatin Najeriya wanda ta ƙulla da kamfanin GBSSA. Shugaban ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen jawo masu zuba hannun jari a ɓangaren kiwo da nufin kawo ƙarshen yunwa da talauci a Najeriya. Shugaba Tinubu ya ce a halin yanzu gwamnatinsa na ƙoƙarin ganin ta magance matsalar da ta addabi al'ummar yankin Afirka ta rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya haifar da asarar rayukan mutane masu yawa. A cewar Shugaba Tinubu, suna ƙoƙarin ganin sun canza yawaitar rikice-rikicen zuwa zaman lafiya da kuma samun wato ƙofofin bunƙasar tattalin arziki, kuma matsalolin ƙasar sun wato su zo ƙarshe. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci da kamfanin da ya yi duba da damarmakin zuba hannun jari da ake da su a ɓangaren kiwo a Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana wa jagororin kamfanin cewa Najeriya ta shirya tsaf domin yin kasuwanci da su, tare da ba su tabbacin samun riba mai yawa matuƙar suka zuba jari. Kamfanin GBSS na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sarrafa naman shanu guda uku na farko a duniya. A nan kuwa, Majalisar Tattalin Arziki ta kafa wani kwamitin da zai yi bibiya tare da samar da hanyoyin da za a kawo ƙarshen katsewar manyan layukan wutar lantarki a ƙasar. Wannan na zuwa ne a zaman da majalisar ta gudanar a jiya Alhamis. Kwamitin dai wato kwamitin wanda gwamnan jihar Cross River Bassey Otu ne zai jagoranta. Sannan akwai mambobin kwamitin da suka haɗa da gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda, da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, da gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke, sai Hope Uzodinma na jihar Imo. Sannan akwai gwamnan jihar Plateau Mutfwang, sai ministan kasafi da tsare-tsare Atiku Bagudu, da ministan makamashi Adebayo Adelabu, sai ministan kuɗi Wale Edun da dai sauransu. Kwamitin an kafa shi ne da nufin kawo ƙarshen yawan faɗuwar da manyan layukan ƙasar ke yi. Idan za a iya tunawa, a shekarar nan ta 2024 an sami katsewar manyan tashoshin lantarkin ƙasar sau da dama, wanda hakan ya jefa mutane cikin duhu tare da tsayar da al'amura, musamman waɗanda ke da alaƙa da lantarki kai tsaye. A nan kuma, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kai hari wato kan wani daga cikin layukan wutar lantarki na kudancin ƙasar nan. TCN ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook a yau Juma'a, inda ya ce baya ga lalata layin wutar, maharan sun kuma sace wasu daga cikin kayayyakin lantarkin. Kamfanin ya ce 'yan ta'addan sun yi aika-aikar ne a layin wuta na Oda Yenagoa da ke jihar Bayelsa a lokacin da ake kan gyaran sa. TCN ya ƙara cewa maharan sun yi ɓarnar ne tun a ranar 19 ga watan Nuwamban nan a cikin dare. Lamarin kuma ya shafi layukan wuta na 29 da na 30 da ke yankin, tare kuma da sace ɗaya bisa uku na kayayyakin da ake gyaran wutar da su. A cewar kamfanin, bayan afkuwar hakan sun ɗauki matakin sanya tsaro a yankin Ula Iketa na ƙaramar hukumar ta Ahoada ta Yamma a jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Malam bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta sake ɗage babban taron shugabannin jam'iyyar na ƙasa karo na 99. Babban sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Sakataren ya ce jam'iyyar ta ɗage taron nata ne domin baiwa mambobin jam'iyyar damar halartar binne matar gwamnan jihar Akwa Ibom, Patience Umo Eno, da za a gudanar. A baya dai jam'iyyar ta PDP ta shirya gudanar da taron shugabannin nata ne tun a ranar 24 ga watan Oktoban da ya gabata, inda ta mayar da taron ranar 28 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, yayin da kuma ta sake ɗage taron nata zuwa nan gaba. Sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya Adamu Aliero ya ce an kakkaɓe 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa da suka ɓulla a jihar.
Sanatan ya bayyana hakan ne a ranar Talata bayan da aka samu ɗauki daga ministan tsaro da babban hafsan sojin ƙasar da kuma sauran jami'an tsaro. Aliero ya ce 'yan ƙungiyar sun ƙetara zuwa jamhuriyar Nijar. Sanatan ya ce sun bayyana wa ministan tsaro cewa kada a yi sakaci a kan lamarin 'yan Lakurawa don gudun abin da ya faru a yankin Arewa ta Gabas da ya faru a yankin Arewa maso Yamma. Ya ce yankin ana son yin shi kuma a gama cikin kwanaki 5 kacal. Sanatan ya ƙara da cewa 'yan ƙungiyar sun hallaka mutane da dama a jihar Kebbi. Sai dai lamarin ya fi shafar ƙananan hukumomin Argungu da Agwai. Wannan na zuwa ne bayan da Majalisar Dattawa ta ce 'yan ƙungiyar na ci gaba da bazuwa a jihohin Kaduna, Naija, Sokoto da kuma Kebbi. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga 114 tare da wani fitaccen kwamandan 'yan ta'adda Munzur Ya Audu. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun hedikwatar Edward Buba ya sanya wa hannu. Buba ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da aka yi a Abuja cewar an kama 'yan bindiga 238, sannan an kuɓutar da mutane 138 daga hannun masu garkuwa da mutane. Sannan an samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda 66 da AK-40 wato da AK-56 guda biyu, sai wasu bindiga ƙirar gida guda 24. Haka kuma akwai wasu makamai ciki har da abubuwan fashewa. A cewar Buba, an samu nasarar ne cikin mako guda kuma an ƙaddamar da hare-haren ne a jihohin Arewa ta Gabas da Arewa maso Yammacin ƙasar har ma da wasu yankunan Arewa ta Tsakiya. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kwana lafiya.